Kasuwa wani keɓantaccen wuri ne da aka tanada don haɗuwa a yi cinikayya, wato saye da sayarwa. Ana yi wa kasuwa kirari da kasuwa a kai maki tilas, in an ƙiya a kai maki babu. Kasuwanni iri-iri ne. Kasuwanci abu ne mai kyau wanda mutum zai kare wa kansa mutunci. Jami'inmu mai bincike akan kasuwanci, Mubarak Kalla, ya bincika muna masu kuɗi na duniya dukkaninsu 'yan kasuwa ne, me zai hana mu rungumi kasuwanci don rufawa kanmu asiri? Alhaji Mika'ilu Abdullahi, mataimakin shugaban ƙungiyar masu sayar da maganin feshi na jihar Zamfara, a wata zantawa da ya yi a cikin shirin Kasuwa Gidan Albarka na tashar Bahasan Online TV. Ga dai yadda tattaunawar ta kasance.
Farko sunana Mika'ilu Abdullahi, Alhaji Mika'ilu Abdullahi, Vice Chairman na Zamfara State.
To, Vice Chairman na wannan ƙungiya masu sayar da sayarwa na wannan maganuka na feshi da kuma na taki da sauransu. Gashi ka halarci wannan wato shiri na Kasuwa Gidan Albarka domin tallata hajarka, wato dan masu saye ko kuma su siye su amfana ko kuma su yi su sayar. Za mu so mu ji waɗanne kalar abubuwa ne gare ka na maganukan feshi tun daga na ciyawa da na kuma taki.
Alhamdulillah, muna sai da maganonuka bakin gwargwado don muna hulɗa da kamfanona sosai, suna kawo mana kayansu kuma muna sayarwa kan ci gaba. Yanzu akwai ɓangaren Pets Up, akwai Gilaspirin, akwai Gilaweli, ɓangaren su Gilapotet. Misali, ɓangare ne na magani mai ƙarfi hassaye wanda yanzu yana bisa lokaci ne, an samu ruwa, duk wanda ya saye da izinin Allah ya je ya buga zai ga biyan buƙata. Don haƙiƙa ya ansa cikin an daɗe kwana 3 na huɗu kana zuwa gonarka za ka ga hakkin ya ƙone, gonarka ta yi kamar ba taka ba da izinin Allah. Saboda maganonuka ne ana kawo mana su ingantacci, sai mun tabbata ingancin magani sannan za mu sayan ma al'umma. Saboda ba don komi ba, saboda ci gaban kasuwancinmu kuma da bunƙasar yanayin harkokinmu.
Mai girma mataimakin shugaban wannan ƙungiya ta masu maganin feshi kuma mai kamfanin Alhaji Abdullahi Mika'il da ke a nan sabuwar kasuwa, za mu so ka gaya mana yaya kuke wannan mu'amalar ta sayar da waɗannan maganuka? A nan Gusau ne kawai ake yi ko a faɗin jihar Zamfara ko ma a wannan yanki namu na arewa maso yamma?
To a haƙiƙanin gaskiya kamfanona muka hulɗa da su, suna kawo mana kaya muna saye, kuma mu wakilai ne na al'umma. Saboda ba don komi yasa ba, jama'a mu sun ka yarda da mu, mu kuma kamfanona sun yarda da mu. In sun kawo kayansu za su ba mu, kuma za mu sayan ma al'umma. Za mu sayan ma mutum za ka ga ya sheƙo da gudu, ba shi ba har wasu sun kawo. Saboda kaya ne na waje ne suka kawo wa, kuma tare da canjin yanayin ma da an ka samu komai ya canza. Saboda abubuwan dai sun ɗan ƙara kuɗi. Ga da muna ɗan sai da irin face up 3,000 har 3,200, yanzu saboda canjin tsarin rayuwa ta bana da ake ciki, abun muna saiwa 3,500. Amma da izinin Allah duk wanda ya sayi sai ka ga ya dawo ya yi godiya. Saboda mu ko da ma shi an riban mu kuma shi a fatan mu, mu sayan ma mutum abu ya dawo yana jin daɗi har ya kawo wasu.
To ya saye da sayarwar na ba da sari, kuna ba da sari ko kawai masu sayan ɗaya ɗaya ne?
A ina, ai ko mu ka ba da sari. Saboda a yini aƙalla masu sari wataran ba ni ba ma sai mu yi da kyan muka ba su kaya da izinin Allah, da ni har yarana.
To mai girma mataimakin chairman ne kuma wannan kamfani na Alhaji Mika'ilu Abdullahi da ke a nan sabuwar kasuwa, za mu so idan mutum yana iya ya kira ku ga waya ku tura mai kaya ku yi delivery, ana iya siye online ko kawai sai dai mutum ya zo sabuwar kasuwa?
Wallahi ana yi sosai. Yanzu maganar gama da muka yi, akwai wanda ma ya turo kuɗi ne. Yanzu ba ma nan yaka noma ba, wallahi Fatakwal yaka noma. Wallahi yanzu haka gobe ma za a aza motar da za ta kai mai kaya ne. Nan cikin garin Gusau ƙauyukan ta gaba ɗaya wani ma bai san ni ba, ban san shi ba. Lamba ta ɗaya zai jiya, labari na ɗaya zai ji. Ya samu lamba ta Ƙarshe sai ka ga ya kira ni mun kai ƙarshe, ya turo kuma na ya turo mota na tura mai da kaya. Wani ma sai ka ga ya ce a biɗi mota a kai ma motar garinsu. Kuma mu rubuta lamba tai ga da suna ne ga kwalin maganin ga kaya ne, da an je a kira shi ya karɓi kaya ne. Ko mu taɓa samun matsala ba.
To kenan ana maraba da waɗanda za su iya kira a tura musu kaya ko ina suke a faɗin Najeriya.
Da izinin Allah saurare muke kuma jiraye muke.
To za mu so ka ba mu number wayanka domin na san mutane da dama suna bibiyar wannan shiri kuma na san za ka samu kira. Za mu so ka gaya mana number wayar da za a iya samun ka domin a ba da a siyi.
Hakika ba matsala. Lamba ta 080 69 24 31 78 ita an lamba ta ta ɓangaren MTN. Akwai Glo kuma.
Za mu so ka ba mu.
Yauwa, Glo 070 sai ka sa 59 sai ka sa 55 19 90 49 ita an lamba ta ta Glo.
To masu kallon mu da sauraron mu, wato wannan shiri dai da kuke kallo shine Kasuwa Gidan Albarka, kuma tashar Bahasan Online TV tana maraba da kamfanona da kuma manya-manyan 'yan kasuwa kamar su Alhaji Mika'ilu Abdullahi masu ba da sari da sayan ɗaiɗai a wannan sabuwar kasuwa ta Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kuma muna maraba da masu siyi ɗaiɗai ko kuma sari. Kuma wannan lambobin da kuka gani a kan akwatin talabijin ɗinku su ne wanda za a samu manajan darakta na wannan kamfani, wato Alhaji Mika'ilu Abdullahi, domin ka kira ka saye a tura ma ko kuma ka ba da sari ka sara a tura ma. Maganukan feshi ne ga sunan bila adadin, da na gari da na ruwa, na cikin gida da na waje, ga sunan barkatai sai wanda ranka ke yi. Kuma suna ba da shawarwari kan irin abubuwan da za a yi amfani da su dangane da gonakinku ku manoma. Mai girma mataimakin ciyaman na wannan ƙungiya kuma jigo a wannan kasuwa kuma hamshakin ɗan kasuwan nan, za mu so ka isar da wani saƙo ko kira ga su ainihin kwastomominka ko kuma ita gwamnati domin ta shigo don tallafa ma sauran ƙananan 'yan kasuwa, su kuma kwastomomi a kira gare su domin su zo ga maganuka domin su saye ko kuma su sara su sayar a garurukansu.
Alhamdulillah, da farko ina godiya ga shugabanninmu da Allah ya kawo mana ci gaba ga wannan jiha. Kuma Allah ya taimake su, kuma Allah ya sa duk abun da sun ka jawo mana na ci gaba na alheri Allah ya ba su iko mu ga an ƙare lafiya. Na biyu, abokan hulɗa waɗanda muka kasuwanci da su. To inda Allah ya taimake mu muna hulɗa suna ganewa duk bayanin da za mu yi masu, za ka ga mutum ya kwantar da hankali ya je ya yi aiki. Don misali, wannan hoda ce, ka ganta ta kashe haki cikin shinkafa ce, goyo guda ake yi. To da izinin Allah ka tsaya matsayin ta goyo guda, wadda ka ga haka za ka ga haki ya ƙone shinkafar ka lahiya lau. Misali, yanzu wannan magani ne shi ma na shinkafa. Haka shi ma marhi guda za ka sa, in haki ya yi ƙwari sai a sa marhi biyu. To da izinin Allah za ka ga haki ya ƙone ya bar shinkafar ka hankali kwance lahiya lau. Wannan hassaye ne, shi ma da izinin Allah in ka sa shi gwango biyu, to kai kuma garanti kwana 3 na huɗu kana zuwa za ka ga wurinka kamar ko a sha na kasa za ka ga haki ya kama da izinin Allah. Kuma ga wani sabon magani na Rambo, shi ma na shinkafa ne, marhi guda ake sa shi. Da izinin Allah mutane bara ma na fara ɗaga maganin, amma a hankali yanzu mutane sun san shi, ko su sheƙo da gudu sai ka ga yana faɗa a bashi wanga. Marhin ga guda aka sa, cikin ma an ƙara haki ya yi ƙwari marhi da rabi. To kaga a hankali mutane muna yan musu da kansu suna ganin ci gaba tsakaninmu da su. Kuma muna godiya ga abokan hulɗarmu da sauran al'umma. Kuma Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara mana buɗi na alheri.
To masu kallo, an ce laifin daɗi ƙarewa. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Kasuwa Gidan Albarka tare da manajan darakta na Alhaji Mika'ilu Abdullahi, mai sayar da wannan maganuka na feshi a nan sabuwar kasuwa. Kuma adireshin shi shine a nan cikin Central Market, shago mai namba 104, da kuma lambobin wayar shi 08069243178, sai kuma Glo 07055199049 domin a sadu da shi ta WhatsApp ko kuma ta kira. Duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo, wato Mubarak Kalla, da kuma ni jagoran shirin Bello Sani, da kuma manajan darakta na Alhaji Mika'ilu, muna godiya. Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo kasuwa mai yawa, mai albarka, mai kuma amfani. Muna godiya.
Amin dan.